يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق على الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ثم قال رحمه الله تعالى: كل ما ينال كل عارف من الخلال ومن المعارف، فشيخنا أمده من النبي وحزبه بنيله للرتب، فخضعت رقاب الأولياء لقدمي الشيخ بلا امتراء.
نعم. Na'am.
وكل ما ينال كل عارف
Yake cewa dukkanin abin da wani arifin billahi, wani waliyi yake samunsa
من الخلال
na tadodi, wato tadodi wanda suke ababen yabo, yawwa, tadodi wanda suke rabbaniyai, wanda suke na haske,
ومن المعارف،
da kuma irin ma'arufu.
فشيخنا أمده من النبي.
To in dai waliyi ne ya samu wannan, to Shehu mu Shehu Tijjani shine ya masa madadin wannan minan nabiyi, amma kuma daga manzon Allah abin yake kwaranyowa, sallallahu alaihi wasallama.
وحزبه
Da kuma tawagas, wato tawagas su ne ragowa annabawa,
بنيله للرتب.
da wajen samunsa wannan maratubu ɗin da ya samu. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya komai tushensa, dukkan wani alkhairi tushensa annabi, dukkanin wani alheri tushensa manzan Allah. Idan kaga duk abin da mutum ya samu na alkhairi ko na baye-baye, hissi da ma'anawi ne, to ya sa Ubangiji ya bashi ne ta wasiɗar annabi. Yawa, domin duk abin da yake tuwa daga hadarar Ubangiji, to wannan manzo Allah shi yake tafar wannan abin. Dan mutum bai sai muƙabala da Ubangiji ba in dai ba annabawa ba, wanda ya sai muƙabala da wato zatin Allah wurin cafar abubuwa, wannan sai annabi. Yawa, to wanda kuma suke kewaye da wannan hadara, ita wannan haƙiƙa, su ne da'ira ta annabawa. Yawa, babu wanda kuma zai fi su a gurin annabi. To don haka duk abin da kwaranyi da yake tuwa daga hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wato zati na annaba shi yake cafar wannan abin. Yawwa, sai kuma ta wani ɓangaren da kuma shi khatamul auliyayi wanda yake kan wato martaba ta wulaya. Yawwa, minan nabi'ina was siddiqina wa shuhada'i was salihina. Kowace martaba ce. Minan nabi'ina akwai martaba ta nubuwa, akwai martaba ta saddiƙanci, musiddiqina, akwai martaba ta shuhada'u wanda sai na Hamza shine shugabansu, akwai kuma martaba ta as-salihuna wanda suke bayan Allah salihai duk mara. To martaba ta wulaya, to wanda yake da khatimiya ta wilaya, duk abin da wani wali shi kuma yake samun sa na ma'arufu, na baye-baye, na azwaƙunsa, na menene, to yana samu ne ta wasiɗar khatimul auliya'i. Shi kuma khatimul auliya yana cifan lamarinsa ne daga manzon Allah. Wato manzon Allah dai shine dai kullu, shine kewaye komai, ba a kewaye annabi. Yawa, duk abin da mutum ya samu wani ɓangare na sirrin annabi aka bashi, to dukkanin abubuwa na auliya'u Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a cikin wato hadara ta khatimul auliya'i. Yawa, to daga nan kuma yake gangaro dukkanin annabi da wannan daga nan daga khatamiya barzakhiyya ta shi wato khatimul auliya'i, daga nan yake gangaro wasu waliyai. Na'am.
وخضعت رقاب الأولياء.
Don haka wato wayayen dukkanin waliyai sai ya zama su sun kuyar da kai zuwa gare shi, dukkanin auliya sai yawa sun wato kaskankar da kai ga diddigen nan ƙwaya biyu na shehi na bilam tura'i, ba tare da wani kokonto ba.
لقدمي الشيخ بلا امتراء.
Zai fassara lugogin da suke ciki.
الخلال جمع خلة،
Wa da jam'i ne na hulla, bi ma'ana haslatu, wato tada kenan, ɗabi'a kenan.
بمعنى خصلة، والمراد بها هنا الخصال الحميدة
Abin da yake nufi a nan shine alkhisal alhamida, ɗabi'u wanda suke ababen yabo,
والنعوت الكمالية المجيدة.
da kuma siffofi wanda suke na kamala, wanda suke masu girma.
والمراد بحزبه صلى الله عليه وسلم الأنبياء عليهم الصلاة والسلام.
Can da yake cewa wa hizbihi ɗin nan, da ya ce a maddominan nabi wa hizbihi, yana nufin al'anbiya wa alaihimus salatu wassalamu.
والرتب الدرجات.
Da ya ce arrutabu kuma yana nufin addarajatu, darajoji kenan, su ne mukamai.
أو المراد رتبة القطبانية العظمى.
Ko kuma yana nufin martaba ta alƙurbaniyatul uzuma.
وجمعه للتعظيم أو باعتبار ما اقتضى
Sai tattare shi litta azimi saboda girmamawa, au bi itibari, ko kuma izina Abin da shi martaba ta ƙurbaniya ta tattare shi na darajoji.
أو المراد ما اختص به في مقام القربانية من درجة الاختصاص
Ko kuma yana nufin abin da yake ɓanta da shi a cikin muƙamin sanar ƙurbaniya daga darajoji wadda take da aka keɓance shi da ita.
التي لا مطمع فيها لأحد من كل الخواص.
Wanda babu wani tsammani sa rai da ɗaya daga cikin kummalu, yawwa, manya-manyan aula cikin samun wannan daraja.
وهذا أنسب بالمقام.
Shi za ga kamar wata ƙa'ida ce daga Ubangiji, za ga dukkanin wata martaba to akwai shugabanta. Yawwa, dukkanin wani abu sai yanzu ko a zahiri sai ka ga a komai yanzu ko a cikin abubuwa da shari'a take ɗorawa wanda za a yi su na jama'a, ba za a ga shari'a ta ɗora abu ba za a yi shi kowa sakaka, sai an lizumta an masa da baibayi da wani shugaba. Yanzu ko sallah sai aka ce a samu limami wanda ya shige gaba, wanda shi limamin nan shi ake bi, duk abin da ya za ku yi, abin bai yi ba ba za ku yi ba. In sallarsa ta gyaru taku ta gyaru, in ta ɓace taku ta ɓaci. Yawwa, a tsari na musulunci kaga ko al'umma ba ta zama babu wani jagora, wani shugaba wanda zai zama alƙibla, shine abin bi. Ko tun daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga daga baya bayan shugaba sahabbai suka haɗu aka tabbatar da sayyidina Abubakar ya zama shine jagora mai jan ragaban al'umma. Kaga ko a halin tafiya, kaga ita ce bisa ga al'ada yanzu ɗin nan mu haɗu nan wajen za mu yi tafiya, shari'a abin da shari'u ya ce in za mu tafiya to ku samu mutum ɗaya ku ce kun yarda wannan shine shugabanku. Saboda in aka ce shi duk abin da aka ce babu jagoranci babu shugabanci a ciki to abu baya tafiya. Yawwa, to haka yake a cikin komai, kuma za ka ga haka ana karya wannan ka'idar to kuma za ga lamari ba zai tafi ba. Yawwa, shi yasa ko mutum ne yanzu mutum in kaga a cikin tafiyarsa yana baragada to ba a samu jagora ba ne, tsayayyen jagora ba ne. Yau ko aka mana fita, amma ka samu tsayayyen jagora wanda ka yi ta'alluki da shi to sai ga lamari ya fi tafiya. Yawa, kai ba a aikin alheri ba, ko a gidan tsiya sai ga in mutum inda shugabanci ya fi tafiya daidai wa daida. Ko ba Hausa na cewa ko a gidan giya inda shugabanci a ya fi tafiya ba, to barantana aikin alkhairi. Yawa, kawai ko a san waye shugaban shi ne. Yawa, to haka to shi ma a irin in ka duba kuma a irin waɗannan maratubu za ga akwai martaba ta waliyai, akwai shugaban waliyai a cikin shahidai, akwai wanda yake kuma shugaban shuhada'u, akwai kuma shugaban salihai, akwai kuma wanda yake shugaba na shugaban annaba ga baki ɗaya alayhi salatu wassalamu. To haka ita ma martaba ta wilaya take, akwai shugabansu wanda kuma su wato abin da manganun ya nuna, kaga dukkanin sun yi ishara cewa akwai mai mukamin khatamiya, akwai kuma wanda kuma sun yi ishara zuwa ga zamaninsa, ko irin su Shomu Mutar Lukunti da sauransu. Yawwa, da irin su wannan Hakimu Turmuzi mai Khatimul Auliya'i, da irin su mai Futuhatul Makiya Ibn Arabi Hatimi. Wannan manya-manyan jagorori ne a cikin hanya ta tasawufi, duk sun yi ishara akan mai khatamiya wanda yake shugaban waliyai ga baki ɗaya, kuma duk sun yi ishara akan cewa zamaninsa shine wannan karni na 12, shine zamanin da Shehu Tijjani ya bayyana. Yawwa.
وهذا أنسب بالمقام وما يدل عليه سياق الكلام.
Wannan shine mafi dacewa da shi wannan mukamin, kama ya dullu alai, kamar yadda siyakin zancen yake nuni a kansa.
والخضوع معروف.
Da ya ce fahaba'at, to wal huɗu ɗin nan riqabul aul da ya ce ruwayan waliya suka kaskan da kai, to wannan shi ma huɗu ma'alumi ne, sananne ne, ma'ana kaskan da kai.
والمراد هنا الانحناء والتدأؤ.
Wato yin ƙasa-ƙasa da durƙusawa.
والرقاب جمع رقبة.
Shi kuma riƙabu da ya ce riƙabul auliya'i jam'u raƙabatin, jam'i ne na raƙaba, na wuyayi.
والمراد الرؤوس.
Yana nufin arru'usu shi ma a nan wajen.
وقدمي تسمية قدم الرجل.
Da ya ce liƙadamai tasniyatu ƙadamin rujuli, wato tasniya ne na diddigen mutum. Yawwa, ƙadamai tasniya ne na ko na'am.
نعم. والامتراء تقدم.
Shi imtira'u bilam tira'i ba tare da kokonto ba, wannan shi ma ya gabata.
وباقي الألفاظ واضح.
Ya ce ragowa kuma alfazu ɗin wazihun, wannan mabayyana ne.
يقول: ومن كرامات سيدنا رضي الله عنه وأرضاه
Yana cewa yana daga cikin irin karama da Allah ya masa Maulana radiyallahu ta'ala anhu da kuma irin abin da Allah yake banci Maulanmu Shehu Tijjani da shi
وخصائصه التي اختصه بها بسابق العناية
Wannan kuma da irin wato rigayi na inaya ta Ubangiji.
أن كل صفة كمالية جلالية أو جمالية نالها أحد من العارفين المقربين الكرام.
Ya ce cewa dukkanin wata siffa ta kamala wadda take ta girma ta jamala da wanda daga cikin arifai ya same ta, wanda suke daga cikin muƙarrabai.
إلا وقد أمدها بسابق التخصيص الأزلي هذا الإمام.
Ya ce face ita wannan abin da wannan wali ya samu an yi madadin ta gare shi, wato a cikin murgayen nan take ɓanta da Ubangiji ya masa tun daga hadar shugaba sallallahu alaihi wasallama, an masa madadin wannan kuma shi kuma daga nan, na'am.
من حضرة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
Daga hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وحضرات إخوانه النبيين المرسلين عليهم الصلاة والسلام.
Da kuma hadara ta 'yan uwansa su ne annabawa alaihi salatu wassalam, tawagar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ومن حضرته رضي الله عنه أفيدت على جميع العارفين المقربين من أولياء الله.
To daga kuma sirrinsa ne ake kwaranyo ta a afsa dukkanin su raguwa a RFI min daga auliya'u, daga cikin waliyan, daga waliyan Allah.
بسبب ذلك فبسبب ذلك خضعت له جميع الأولياء الأعناق،
Saboda sababin wannan ne wato dukkanin waliyai sai suka ƙasƙantar da wuyayensu gare shi,
وأذعنوا لقدره في عوالم الغيب بالاتباع.
suka ƙasƙantar da kai da alƙadarin nasa tun a alamul gaibi bil idbaqi gabaki ɗaya.
ومن هنا كانت نسبة جميع الأقدام إلى مقامه الخاص
Ya ce a nan ne wato sai ya zamo danganan dukkanin aqtabu zuwa gandane ga martabarsa shi hatimul auliya'i,
كنسبة عامة الأولياء إلى القطب الأكبر صاحب الاختصاص.
kamar wato danganan wato ammawan waliyai ne zuwa kuma ga shi wanda yake mai mukamin gausiya. Yawwa, shine martabake, shine kaga mai yakuta yake cewa fa nasbatuhu lil arifina kanasbatil khawas li amatil lurutubati khatamati. Yawwa, danganansa da sauran waliye, waliyan fa irin manya-manyan a gawasu a gada manya-manya, to danganansa da Shehu Tijjani kamar danganan su wa'annan kummalin ne manya da kuma wanda yake kwaman bai ma san me martabar wilaya ba. Yawwa, yanzu wanda aka ce kudubi ne, gausi ne, yaya danganansa da ammawa? Ai ba zai haɗu ba ko? To su wa'annan kummalin kamar haka ne danganansu ga Shehu Tijjani a martaba ta wilaya. Yawwa, kuma haka Allah yake lamarinsa. Yawwa, haka Allah yake lamarinsa. Yawwa, in kuma ka ce za ka yi inkari, to shi kenan, ita fadala Allah mai yalwaciya ce. To shi kenan, duk abin da Allah zai na fadala sai ka sani kenan. Yawwa, in dai zai zama duk abin da Allah zai na fada sai abin da zai iya ɗaukan hankalinsa, to fallar tasa bata zama mai girma ba kenan, bata zama mai yalwaciya ba kenan. A ce duk abin da Allah zai na fadala ga wani bawan Allah sai ka auna da hankalinsa, kai ya za haka yiwu? A'a, to ba Allah yanzu ko wani ƙasaitaccen mai kuɗi ne ya kai cikin kuɗi har inda duk baiwar da zai sai ta dace da hankalinka, ai bai zama mai kuɗin ba. Akwai wanda nan wajen kana ji an ci yayi wata baiwar, duk nan kowa sai hankalinsa ya tashi, kai yanzu wani ne ya iya ba da kaza? Ana mamakin wannan abin wanda kai lissafin su ma ba ka iya yi ba, amma wani lokaci ɗaya ɗauka ya ba da su. Ko saboda me? Saboda ya kai wata martaba ne a cikin tara wannan kuɗin wanda kai ba kai wannan martaba, shi yasa kake ta mamaki. Amma wanda ya kai wannan martaba ba zai mamaki ba dan ya ba da wannan. To balantana Allah rabbul izzati, Allah har zai yi baiwa ka dinga kwatanta ta da hankalinka? Ai ba haka ba ne. Yawwa, in Allah ba abu, Allah ba abu, Allah shine mai iko malam, kuma shine ma'abocin fadala. Allah ya mana fadala. Alhamdulillah.